Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa an shiga rana ta biyu a gazamin faɗan da ake gwabzawa a El Fasher na Sudan, birnin da dakarun RSF ke ƙoƙarin ƙwace ikonsa daga hannun sojoji. Shugabar Mexico ta ce tana da yaƙinin za a cimma yarjejeniyar kasuwanci da Amurka don kawar da barazanar Trump ta kakaba ƙarin haraje-haraje. A Najeriya, rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar jami'anta a harin baya-bayan nan da ake zargi Lakurawa sun kai a garin Zogirma a jihar Kebbi.
Jami'an mu 'yan sanda uku sun rasa rayuwarsu a lokacin wannan artabu da 'yan ta'adda. Wasu daga cikin su ma sun rasa rai, wasu kuma sun gudu da raunuka.
Yayin da jama'a ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu akan gyaran kundin tsarin mulkin Najeriya, su ma masana sun nemi da a janye rigar kariyar da ake baiwa masu riƙe da mukamai. Ko ina dalili?
Rigar kariyan tana zagon ƙasa ga dimokuraɗiyya, kuma ta ba su kamar wata dama su yi abin da suka ga dama, babu wani hukunci akan koda sun yi laifi.
Muna kuma tafa da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Ana ci gaba da gwabza ƙazamin fada a birnin El Fasher na Sudan, inda sojoji ke ƙoƙarin fatattakar 'yan tawayen RSF. Bayan rushewar ƙoƙarin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta, dakarun RSF sun ce sun nausa cikin birnin ta kudanci da kuma yammaci.
They claim to have seized positions including a police headquarters.
A cewar wakilin BBC, RSF sun yi iƙirarin ƙwace iko da hedkwatar 'yan sanda da wata babbar kasuwar shanu, sai dai sojojin Sudan sun ce sun daƙile har-haren mayaƙan na tsawon kwana 3, kuma har yanzu suke da iko da hedkwatar 'yan sandan. El Fasher shine babban birni da ya rage a Darfur da har yanzu yake ƙarƙashin ikon sojoji. Shugabar Mexico Claudia Sheinbaum ta ce tana da yaƙinin za a cimma yarjejeniyar kasuwanci domin kawar da sabuwar barazanar Donald Trump ta kakaba harajin kashi 30 cikin 100 kan kayayyakin da Mexico ke shigar da su Amurka daga watan Agusta. Gwamnatin Trump ta gabatar da shawarar kakaba sabbin haraji kan ƙasashe 25 har da Tarayyar Turai. Cikin wata wasiƙa zuwa ga shugaba Sheinbaum, Mr. Trump ya ce Mexico ba ta yi wani abin a zo a gani ba na hana arewacin Amurka zama abin da ya kira dandalin safarar miyagun ƙwayoyi. Attorney Janar ta Amurka Pam Bondi ta ce ta bayar da umarnin a janye tuhume-tuhumen da ake yi wa wani likita da ke fuskantar shari'a kan zargin lalata allurar rigakafin cutar corona na dubban daloli da bayar da takardar shaidar bogi na rigakafin ga masu sha'awar biya. Ma'aikatar shari'a ce ta tuhumi Dr. Michael Moore a lokacin gwamnatin shugaba Biden, yayin da aka soma shari'arsa a wannan makon a Utah.
Miss Bondi said Dr. Moore had given his patients a choice.
Wakilin BBC ya ce Ms. Bondi ta ce Dr. Moore ya baiwa mutane zaɓi ne lokacin da gwamnati ta ƙi yin hakan, a don haka bai kamata ya fuskanci barazanar ɗauri ba. Annobar corona dai ta haifar da rarrabuwar kai a Amurka tsakanin masu goyon bayan rigakafinta da waɗanda suke ganin matakan da aka ɗauka na takaita yaduwar cutar sun ci karo da 'yancin jama'a. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya yi wa Rasha ta yin cikakken goyon bayan ƙasarsa a yaƙin Ukraine. Ya bayyana haka ne a yayin tattaunawa da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov da ke ziyara a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta wallafa wani bidiyo na ganawar da aka yi a birnin Warsaw. Manazarta sun ce wataƙila Koriya ta Arewa tana shirin tura ƙarin dakaru ne domin taimakawa Rasha a yaƙin da take da Ukraine. An ba da rahoton kisan mutane da dama a 'yan kwanakin da suka gabata da 'yan tawayen ADF na Uganda suka yi a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Gidan rediyon Okapi da Majalisar Ɗinkin Duniya ke tafiyar da shi ya rawaito cewa har-haren da aka yi alaƙantawa da mayaƙan na ADF sun yi ajalin mutum 66 a lardunan arewacin Kivu da Ituri. Lamarin na zuwa ne sakamakon samaman haɗin gwiwa da sojojin Congo da Uganda suka kai kan sansanonin ADF a wannan watan. Masu sharhi sun ce mayaƙan na amfani da tashin hankalin da ke faruwa a gabashin Congo domin ƙarfafa ayyukan su na haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To kamar yadda wataƙila wasu ku suka ji cikin labaran duniyar, ana ci gaba da ƙazamin yaƙi a birnin El Fasher na Sudan, inda dakarun gwamnati ke ƙoƙarin daƙile har-haren mayaƙan RSF. A ranar Juma'a ne mayaƙan RSF suka ƙwace iko a wasu sassan birnin ɗaya tilo da ya rage su mamaye a yankin Darfur. Ga fasarar rahoton Julian Bedford.
A 'yan makonnin da suka gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ƙoƙarin ƙulla yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ɓangarorin biyu domin samun damar shigar da kayan agaji a yankin da yunwa ke barazana, amma abin ya gagara. Asali ma sai yaƙin ya ƙara ƙazancewa. Da farko dai mayaƙan RSF sun fara da gudan wuta ne a kan birnin, sannan a ranar Juma'a suka fara yunƙurin kutsawa ciki ta ɓangaren kudu da kuma yammaci. Sun yi iƙirarin cewa sun ƙwace iko da muhimman wurare, ciki har da hedkwatar 'yan sanda da kuma babbar kasuwar birnin. Rundunar sojin Sudan ta mayar da martani a ranar Asabar, inda ita ma ta kaddamar da nata hare-haren a kan RSF. Fararen hula sun ƙara faɗawa mawuyacin hali, domin kuwa baya ga barazanar mutuwa saboda hare-haren ɓangarorin biyu, suna kuma fama da yunwa. Birnin El Fasher shine birni na biyu mafi girma a yankin Darfur, kuma dakarun gwamnati sun ce har yanzu suke da iko da shi. Mazauna birnin dai sun ce hare-haren da ake kai wa juna tsakanin dakarun Sudan da mayaƙan RSF sun tilasta masu barin gidajensu da kuma neman mafaka a wasu wuraren na daban.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Julian Bedford. Idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta ce ta tsaurara matakan tsaro a garin Zogirma da ke karamar hukumar Bunza a jihar Kebbi bayan wani hari da wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka kaddamar. Harin ya yi sanadin asarar rayukan 'yan sanda uku da kuma raunata wasu farar hula biyu. Gwamnan Kebbi da kwamishinan 'yan sanda na jihar sun kai ziyarar jaji zuwa garin, inda suka bayar da tabbacin ci gaba da ƙarfafa matakan tsaro a yankin, kamar yadda za a ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Al'ummar garin na Zogirma na yankin karamar hukumar Bunza a jihar Kebbin sun auka cikin zaman ɗarɗar da kuma jimami dangane da harin da 'yan bindiga suka kaddamar kan 'yan sandan kwantar da tarzoma da ke ayyukan tsaro a yankin, a cewar wani mutumin garin.
'Yan bindiga ne suka shigo muna, suka sami mobile police a nan checkpoint ɗin su, kawai suka buɗa musu wuta, kuma ya yi sanadiyar mutuwar mutum uku cikin mobile police ɗin.
Jama'ar gari fa kuma?
Jama'ar gari da suka ji ƙarar bindigogin, to nan ne ai wasu suka ɗan tashi su je can su diba. To da suka ga alamun su ne ana halbe-halbe, hayaki na tashi, kura na tashi, sai kowa ya dawo gida. Mata suka shiga gidaje, maza wasu suka fita, wasu ma suka je daji irin a jiya dan samu inda aka dan laɓe dan tunanin kila za su shigo gari. To amma dai daga baya dai sai aka je kura ta dan lafa, sai aka je aka iske ga wakin mobile police din jina jina an tarbe su ko ina. Akwai wani wanda ya biyo da yake wurin sama hanya ne, ya fito da birnin Kebbi ya kawo wani tsun mashin haka da shi da kanani wanda suka zo daidai ana wannan operation din, sai shi ma abin ya rutsa da shi, aka halbe shi ta ciki, shi kuma kanin nashi aka same shi ga kafa. Yanzu haka ma suna asibiti suna karɓan magani.
To yanzu an ɗau wani mataki game da aukuwar hakan?
An ɗauki mataki don shi mai girma gona da kwamishina na 'yan sanda sun zo sun wa mutanen gari jaje, kuma sun tabbatar mana cewa insha Allah za a ɗauki matakan tsaro wanda ya kamata a ɗauka in Allah.
Ita ma rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kebbin ta tabbatar da labarin aukuwar harin da aka kai kan 'yan sandan, ga kuma ƙarin bayani daga bakin CSP Nafi'u Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar a jihar.
Da misalin ƙarfe 7 za a ce na maraice, jami'anmu da aka girke akan hanyar Zogirma zuwa Tili cikin karamar hukumar mulki ta Bunza suna akan aiki, sun samu hari daga wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne, inda suka yi musayar wuta da su. Sanadiyar haka su jami'anmu 'yan sanda uku sun rasa rayuwarsu a lokacin wannan artab da 'yan ta'adda.
To su ma sun samu wata nasara jami'an naku?
Eh to, kasan duk inda aka samu irin sa'in sa da su, sukan gaggauta kwashe mutanensu da aka illata ko aka kashe, ba sukan ba su ba ne su, amma dai mun tabbatar da insha Allah wasu daga cikin su ma sun rasa rai, wasu kuma sun gudu da raunuka.
To wani mataki ake bi yanzu?
Shi mai girma kuma zanen jihar da tuni ya ƙara tura jami'anmu masu kwantar da tarzoma, wato mobile, a wannan yanki a samu a kwantar da hankalin mutane, a kuma samu a daƙile yiwuwar kai wani farmaki na wannan 'yan ta'adda a wannan yanki.
To baya ga wannan mataki na tsaurara tsaro a yankin fa?
Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kebbi, CP Bello Muhammad Sani, ya zarci wannan yanki, ya je ya jajanta ma masarauta ita Zogirma, kuma aka samu tattaunawa da mutanen gari domin a ga cewa an inganta tsaro a wannan yanki bisa ga abin da ya faru. Haka mai girma kwamishinan 'yan na jihar Kebbi ya je garin Fingilla da garin Kingakwai, inda biyu daga cikin ukun jami'an da suka rasa rayuwarsu a 'yan wannan gari ne, inda ya je ya masu ta'aziyya akan iltila'in da ya samu 'yan uwansu, wato abokan aikin mu kenan.
Fatan al'ummar garin na Zogirma dai shine a cika alkawarin da aka yi na sama masu kwararan matakan tsaro masu ɗorewa sakamakon harin da 'yan bindigan suka kai a maraicen shekaran jiya domin daƙile ci gaban aukuwar matsalar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, yayin da jama'a ke ci gaba da bayyana ra'ayinsu akan gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, masana da dama na ƙara bayyana wuraren da suke ganin ya kamata a yi wa gyara. Dr. Abubakar Alkali mai sharhi ne kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, kuma a ganinsa ya kamata a cire rigar kariya ta 'yan siyasa, inda ya bayyana dalilinsa a hirar da na yi da shi ta waya.
Wannan rigar kariyan ina ganin tana zagon ƙasa ga dimokuraɗiyya, kuma tana ƙara baiwa su waɗanda aka baiwa wannan rigar, wato shugaban ƙasa da mataimakin shi da gwamna da mataimakin gwamna, ta ba su kamar wata dama na su yi abin da suka ga dama a lokacin suna ofis, kuma babu wata tambaya ko kuma babu wata shari'a, babu wani hukunci akan koda sun yi laifi. To shi yasa kike ganin abubuwa kamar suna taɓarɓarewa ta gefen yaƙi da cin hanci da rashawa.
Wani zai so ya ji menene amfanin ita wannan rigar kariya ma da ake baiwa su masu riƙe da muƙaman gwamnati.
Abin da yasa ake sa immunity shine kada shi kauda wato hankalin su mahukuntan wajen aikinsu. Misali, ɗan siyasa idan ya yi takara ya ci, wataƙila shi abokin hamayyarsa zai zo shi ta aika petition shi ta kai shi kotu, kin ga wannan ba zai ba shi daman tsayawa ya yi aiki ba.
Ya cire ita wannan rigar kariya zai taimaka wajen samar da mukamai masu nagarta a Najeriya?
Idan aka cire rigar kariya misali, wato zai yi kamar wata hanya ce ta tabbatarwa wanda bai riga ya shiga ba cewa to kai fa idan ka shiga, idan ka yi to za a yi ma, akwai shari'a a kanka. Misali kin ga akwai waɗanda suke cin bashi, bashi suke ci su shiga wato siyasa su yi takara da zillin cewa idan suka ci za su biya wannan bashi, saboda sun san suna da wannan kariya. Saboda haka kawai ka shiga duk abin da ka kwasa, ai daman kana da kariya, ba abin da za a yi ma. Ba za ka je kotu ba, ba za ka je a wajen hukuma ba. Gaskiya idan aka cire ta, mutum misali ɗan takara ya san to idan ya hau babu kariya, saboda haka zai shiga hankalinsa kuma zai yi abin da ya dace, ba zai misali abin da ya ga dama da dukiyar jama'a ba.
Dakta, kana ganin wannan abu zai yiwu ganin cewar an kwashe tsawon shekaru ana ta fafutukar ganin cewa hakan ya tabbata?
Gaskiya ni kaina na san wannan ƙarnin da muke ciki wa'annan ainihin mahukunta na yanzu ba za su yi wannan abun ba. Ba za su cire wannan riga ba, ni ma na sani.
Me yasa kake ganin haka?
Na sani da Eh to, kin ga Najeriya ana siyasa ce ta ubangida. To gaskiya duk wanda kika gani nan wani House of Reps, Senators, yawanci kashi kusan 90 ko kusa da haka za ki ga wani ya turo shi. So abin zai wahala. Cewa ba zai yi ba, ba shi ne zai sa mu daina ba. Za mu ci gaba da faɗa.
Dakta Abubakar Alkali mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya. To a Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar yanzu ƙarfe 7 saura minti 17, Nabeela Mukhtar Uba ke tare da ku cikin shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farko kun ji cewa an shiga rana ta biyu a ƙazamin faɗin da ake gwabzawa a El Fasher na Sudan, birnin da dakaran RSF ke ƙoƙarin ƙwace ikonsa daga hannun sojoji. Yanzu kuma sai filin taɓa kiɗi taɓa karatu.
To jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu wanda ni Haruna Shehu Tangaza zan gabatar. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon na gayyato abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa. Aisha, barka da zuwa filin Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
Barkanmu dai Haruna.
To ina ganin ba da ɓata lokaci ba za mu fara da wannan labari na wata shari'a da ta ja hankalin mutane a duk faɗin duniya ma za a ce.
Baya ga ƙasar da lamarin ya faru, wato ƙasar Australia. Shari'a ce wadda aka kwashe makonni 9 ana yi kafin a kai ga yanke hukunci.
Fiye da wata 2 kenan ana tafka wannan shari'a.
Mm, ƙwarai, wato shari'a ce da ake wa wata mata Erin Patterson, E, 'yar ƙasar Australia, wadda daga ƙarshe a shari'ar aka same ta da laifin kashe uwa da uban mijinta.
Suna matar kenan. Mm. Surukanta kenan.
E, surukanta kenan da kuma ƙanwar uban mijin, gwaggon mijin kenan.
To fa. Mijinta. Duka ta haɗe duk surukan nata dai.
Duk a lokaci guda, ƙwarai da gaske.
To me suka mata haka?
To abin da ya faru shine akwai tsamin dangantaka tsakaninta da mijin nata wanda har ta kai sun rabu.
To. Da shi.
E, to da yake akwai 'ya'ya biyu tsakaninsu, to can dai yadda dokokin suke sai ya ci gaba da ba ta kuɗin kula da waɗannan yaran da ke hannunta.
Mm. Ai kamar kaga mu ma ana ai akan samu haka.
E, e, e.
Mm.
To ita kuma sai ta kai su makarantar kuɗi 'ya'yan waɗanda kuma sun riga ma sun manyanta.
Su 'ya'yan. Eh.
To wataƙila shi kuma da yake ya tsufa sai ya daina ba da kuɗin saboda bai da ƙarfin biyan kuɗin abun nan na makarantar yara.
Sun zama matasa. Mm. Makarantar yara. Mm.
To wannan abin da ya bayyana kenan ya shiga tsakaninsu, ko da yake a kotu ba a tabbatar wannan ne dalilin da yasa ta kashe waɗannan mutanen ba. Amma dai haka kawai bagatatan sai ta ce tana gayyatar.
Shi ne ayin tambaye ki ce to ya aka gida ta bi su ta kashe su ko ya akai?
A'a, ta gayyato su ne a zo a zauna a ci abinci a gidanta kuma wataƙila a sasanta kila matsalar da ke tsakaninta da mijin.
Mm. A gidanta. Su yasa ana ga su kuma 'yan dattawan surukan suka zo.
Eh, ƙwarai da gaske, sai ta gayyato su surukan guda biyu da ƙanwar uban kenan.
Mm. Mm.
Ana kiran uban mijin nata Don Patterson.
Mm.
Matarsa wato surukarta kenan ana kiranta Gail Patterson.
Mm. Allah sarki.
Sai kuma ƙanwar uban, eh, ga ta ita kuma ana kiranta Heather Wilkinson.
Surukin nata, uban mijin. Mm. Allah sarki maganta ita kanwar.
Ita kuma kin ganta nan.
Ita ma duk sun manyanta wallahi kai.
Duk sun manyanta.
Mm.
Wannan kuma ga mijinta shi kuma shine Reverend Wilkinson Ian, Reverend Ian Wilkinson.
Allah sarki. Mm.
To da aka gayyace su wannan cin abincin sai ta gayyato mijinta.
Mm. Su huɗu kenan.
Su huɗu kenan suka zo.
To.
To da suka zo sai ashe har da shi kuma mijin ta gayyata.
Mutum biyar.
Mutum biyar. To shi kuma mijin sai ya ce gaskiya ba zai samu zuwa wannan abin ba domin ya zo mashi da riske bagatatan.
Liyafa kenan da ta shirya musu.
Ashe ta shirya abinci ta sa wani ganye mai guba.
Ayya, dama to da niyya ta yi wannan gayyatar liyafa cin liyafa.
Ƙwarai da gaske.
Mm.
Ta zo suka zauna suka ci abincin nan har da ita kuma. To da suka ci abincin nan watakila bata sama kanta ba. Da suka ci abincin nan kawai bayan sun gama cin abinci sai kowannensu ya kama rashin lafiya.
Eh, ka san za ta iya kwananta ba lallai ta sa a kwananta ba. Su huɗun.
Eh, sun ci wannan abincin ne ranar 29 ga watan Yuli shekara ta 2023.
Kusan shekaru fa 2 fa kenan.
Shekaru biyu kenan. To bayan kamar kwana 6 da cin wannan abincin, ranar 4 ga watan Agusta na shekara ta 2023 sai surukan guda biyu, wato mata da miji, eh, suka mutu.
Mm. Eh. Iyayen mijinta kenan. Ayya. Mm.
Ita kuma ƙanwar uban mijin, wato gwaggonsa, sai ta rasu kuma kashe gari, wato ranar 7 ga watan Agusta.
Mm. Ayya. Kwana ɗaya tsakaninsu.
E, yayin da shi mijinta da yake da sauran kwana bai mutu ba, kuma an sallame shi bayan ya yi makonni 7 yana jinya a asibiti, shi kaɗai ya tsira da ransa.
Mijinta. Mm. Ayya, shi kaɗai ya tsira da ransa kenan. Allah sarki.
To shi ne dai ana ganin haka sai aka kama ta, ana zarginta da kisan kai.
Mm.
To shi ne dai aka bi aka bi aka yi ta bincike a gidanta har aka gano wannan ganyen da ta yi amfani da shi.
A cin abincin.
Aka tabbatar da ganye ne mai guba wanda yake saurin kashe bil'adama idan ya ci shi, kuma aka gano ta tura 'ya'yanta, ta sai musu tiket ta tura su sinima daren da za a yi wannan dina ɗin don kada don kada kasance suna gidan su ci abincin.
Idan ya kasance suna gidan aka ci wannan abincin. A ci abincin nan. Mm.
Aka dai gano cewa dai alamun tana da hannu dumu-dumu a kisan.
Wannan kisa. Wannan mutuwar mutane.
To shine dai shari'a ta yi shari'a, yanzu an same ta da laifin kisan kai da gangan na mutum uku da yunƙurin kisa na mutum ɗaya.
Gaskiya. Mm, gaskiya.
To kawo yanzu dai ba a kai ga yanke mata hukunci ba, amma dai shi irin wannan kisan a ƙasar Australia yana ɗaukar aƙalla hukuncin ɗaurin rai da rai.
Ah, kaka ta jawa kanta. Gashi ta ja ma 'ya'yanta.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai kuwa.
To ke ji da labarin wannan shari'a da ta ɗauki hankalin mutane sosai a cikin makon da ya gabata wadda aka kammala a cikin wannan makon da ya gabata, Aisha.
Sai mu ci Allah ya kyauta.
To amin.
To Haruna, ni kuma labari na labari na to abin al'ajibi zan ce ko abin mai zan ce ne?
Mm. To.
Wato labarin wata kwalba ce mai ɗauke da wasiƙa da ta yi tafiya a saman ruwa har tsawon shekaru 13.
Na'am. Mm. Tabɗi.
Ita wannan wasiƙa an rubuta ta ne, ta fara tafiya ne tun daga ƙasar Canada.
Mm.
Ta ƙare kuma tafiyar ta bayan shekara 13 a ƙasar Ireland.
Ta kai ƙasar Ireland a Birtaniya kenan.
Ta a Birtaniya.
Wato tun daga Amurka ta Arewa, nahiyar Amurka ta Arewa har nahiyar Turai cikin shekara 13.
Ta to har su Birtaniya Ireland. To kuma tafi kuma wannan kwalba tana ta yawo a saman ruwa.
Har ta kawo.
Wasiƙa na ciki.
Allah mai iko.
Ita wannan wasiƙa ta wata ma wasiƙa ce da wasu, to yanzu dai sun zama ma'aurata, amma a lokacin suna soyayya da junansu.
Mm. Saurayi da budurwa kenan.
Saurayi da budurwa ne.
Eh.
To sunayen waɗannan saurayi da budurwa ɗin Brad ne da kuma Anita.
To.
A ranar 12 ga watan Satumba shekarar 2012 suka je can wani tsibiri mai suna Bell Island, inda suka je suka ɗan shakata a wannan wuri a ƙasar Canada.
Eh. To. A ƙasar Canada. Na'am.
To bayan sun shakata irin sun ji daɗi ne, to da za su tafi za sun gama sai suka rubuta wannan wasiƙa, ka ganta.
Mm. Eh, ga ta nan da biro ko aka rubuta.
Gashi nan da biro aka rubuta ta, ga kuma kwanan watan ma Satumba 14 ga wata 2012.
Eh. 2012. Eh, ga shi nan ƙwarai kuwa.
An saka kuma Anita da Brad day trip.
Ya, eh, da suka yi tafiya zuwa Bell Island.
Wato ranar da suka yi tafiya zuwa Bell Island, wato tsibirin Ireland.
Haka ga shi nan kuwa ƙwarai.
Suka ce a yau sun ji daɗin wannan tafiya tasu da kuma abincin da suka ci a wurin.
Mm.
Suka ce wannan kwalba, wato kwalbar da aka sanya wannan wasiƙa ta barasa.
Mm.
Menene?
Wadda suka sha ce kenan ko ta barasa da suka sha ce.
Wadda suka sha ta barasa da suka sha ce.
Eh, eh.
Ga ta nan mun saka ta a wannan wuri, za ta yi wannan tafiya, ga duk wanda ya tsince ta to ya kira mu, sai suka rubuta lambar wayarsu.
Ikon Allah.
Haka suka rubuta a wannan wasiƙa.
To ko dai aikin barasan ne.
Hankali ya fara wannan kenan.
Haka, eh.
To wata mata ce mai suna Kate Gay tana cikin tafiya a wani tsibiri mai suna Dingle Peninsula, sai kawai ta yi kitibis da wannan kwalba a kwanan nan.
Mm.
A'a, sai ta ga kwalba da a can ƙasar Ireland.
A can ƙasar Ireland kenan. Haka.
Ta ga kwalba ga dutse a cikinta kuma ga takarda, da ta ɗauka maimakon ta buɗe sai bata buɗe ba.
Mm.
Sai ta kai mu ta ƙungiya. Da ana can ana wani taro, sai ta kai ma ƙungiyar su mai sunanta Creative Ireland, sai aka buɗe.
Mm. Mm.
Ana buɗewa sai aka ga wannan wasiƙa, aka kuma karanta ta.
To. Mm.
To dai ka san ba da lambar da za a kira su, sai aka ta gwada lambar, aka ta gwada lambar, ba ta shiga.
Eh. Ba ta shiga, eh.
To sai su waɗannan ƙungiya sai suka ce to da haka bari su rubuta tare da kaman wallafa wannan hoton wasiƙa a shafi a shafin sada zumunta.
Hoton kwalba da wasiƙa a shafukan sada zumunta, eh.
Sai suka wallafa. Aka suka yi katari, ita Anita sai ta gani kamar sai ta kamar ba su amsa akan gasunan su ne masu wannan kwalba.
Mm. Eh, ta ba da amsa. To.
Gashi gashi kuma suka ba da labarin ga abin da ya faru. Take cewa mutanen to ai mu yanzu ma har mun zama ma'aurata, domin tun a shekarar 2016 suka yi aure kuma har yanzu suna tare da Brad, in ji Anita.
To. Wato shekara 4 bayan wannan tafiyar da suka yi har suka eh, sun yi aure kuma har yanzu suna tare.
Bayan sun rubuta wasiƙa da suka je wannan tsibirin sun yi auren su har yanzu suna tare. To kaga wannan wasiƙa ta yi ranar al'ajabi kenan.
Abin al'ajabi, eh, haka kai jama'a.
To ita wannan labarin kenan.
To ina ganin labarin da zan bayar na gaba kamar yana da kamanceceniya da wannan tunda ya shafi tafiya kuma ya shafi dawowa.
Eh. To.
To sai dai wannan wani ruɗani ne aka shiga a birnin Accra na Ghana.
To fa. Mm.
Bayan da wata mata da ta tafi aikin hajji aka ce ta rasu sai kwatsam ta dawo.
Mm. ‘Yan wata ba su gudu ba.
'Yan kwanaki bayan an yi mata jana'iza an gama karɓar gaisuwar jana'iza an watse.
Ya aka yi?
To ita wannan matar sunanta Fatima Kasim, kuma wato ofishin jakadancin ƙasar Ghana da ke can ƙasar Saudiyya ya fitar da sanarwa da sunanta a cikin waɗanda suka rasu.
Mm. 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 ‘Yan ƙasar.
'Yan ƙasar da suka rasu a lokacin aikin hajji.
Mm.
To akan haka ne su 'yan uwanta da ke can gida Ghana sai suka tsara yi mata sallan nan ta nesa kila da ake cewa salatul ga'ib.
Da ake ga'ib, eh.
Eh, kuma suka zauna suka yi mata zaman makoki.
Ake addu'o'i.
A'a. Sai dai kuma ranar Laraba ta 2 ga watan Yuli.
Kwanan nan ka ci abin.
Eh, sai ga ta kawai ta dawo.
Ikon Allah.
Ai ko in gaya maki sai mazauna wannan unguwar da ake kira Madina da ke birnin Accra sai suka yi ciri.
Suka watse.
Don ana ganin kamar fatalwa ce.
Kwace kwaranta a nakare kenan.
Mm, mm.
Kai.
Da aka zo dai aka tabbatar da ita ce ko ma ba fatalwa ba ce, sai aka shiga bincike.
Mm, ba fatalwa ba ce. Eh. To fa ya aka ayyana ta ta mutu.
To nan ne sai wani jami'i a tawagar aikin hajji ta gwamnatin Ghana mai suna Alhaji Ahmadu Sorogo sai ya yi bayani ya ce lalle kuskure ne aka samu wajen ba da sunan waɗanda suka rasu a lokacin aikin hajjin bana daga ƙasar Ghana.
Mm. Eh. Ikon Allah. Ayya, eh. Abin da ya faru kenan.
Eh, to shi ma daraktan wannan hukumar ko kuma kwamitin na aikin hajji, wato Alhaji Idi Sumaila, sai ya ƙara ba da bayanin cewa abin da ya faru shine an samu mata guda biyu da ba su da lafiya 'yan ƙasar Ghana da aka kai su asibiti.
Mm. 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 Mm.
To ɗaya ashe ba ta hannun hukuma ta tafi ba, ta samu bizar 'yan yawon buɗe ido ne ta yi amfani da ita tafi aikin hajji.
Mm. Mm.
Ɗayar kuma an mata rijista a hukumar alhazai.
Hukumar alhazai.
To sai ɗaya ta mutu, ɗaya ta ji sauƙi.
Ta mutu. Mm.
To da yake ga wadda fasfo ɗin su yake hannunta sai suka ɗauka ita ce ta mutu, ashe ɗayar ce ta mutu.
Mm. Ita ce ta mutu. Wacce ta zo ta international kenan.
Eh, to shi ne da aka fitar da sanarwa sai sunanta ya fito cikin waɗanda suka rasu daga Ghana.
Aka kuma wallafa.
An wallafa ta rasu, to ashe ashe bata rasu ba.
Har an sanar da iyalanta. Wannan ikon Allah.
To kwatsam kuma sai ga ta, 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 ta dawo.
Sai gashi ta dawo.
Ke ji wannan labarin.
Wai to Allah rufa asiri. To a gurguje Haruna, wannan kuma ƙasar Indiya ne.
To amin. Na'am.
To wato wata giwa ce sunanta Vatsala. A ɓangaren Asia ma gabaki ɗaya ta fi kowace giwa mata tsufa daɗewa a duniya domin tana da shekaru fiye da 100.
Shekaru.
Wato ta mutu ne a ranar Talata da ta gabata. Ta mutu ne a wajen adana namun daji da ke wani kamar gari da ake ce ma shi sunan gandun namun dajin Hinuta Range of Panna.
Mm. Mm. Mm.
Can take.
Mm.
Ta zama kamar kaka a wannan gandun daji.
Allah sarki.
Don masu kula da wannan gandun daji ma bai da suke irin bata girma ba domin giwa ce mai dattako.
Eh.
Dattijuwa ce kuma ta riƙe girmanta.
Ikon Allah.
To saboda tsananin tsufanta ma saboda ta ɗan karye aka zo aka ta aka haɗa aka mata gyara aka gyara mata kafar har ta samu ta tsaya da kafafuwanta ta ci gaba da tafiya.
Mm.
Sannan kuma ka san da shi tsufa kuma ka haura 100 ta wani ciwon ido da ciwon ido har ya sa ta rasa idon ta guda ba ta gani sosai.
Ayya.
To yanzu kwana ya ƙare.
Basala kwana ya ƙare.
Batsala.
To kaka Basala.
Batsala Batsala. To ita kanta hukumar da ke kula da gandun dajin nan ta ji mutuwar wannan giwa.
Allah sarki.
Saboda giwa ce mara fitina kamar da sauran namun dajin kamar ta ɗauke su a matsayin 'ya'yanta ko jikokinta.
Mm.
Don ita ma'aikata da ke kula da irin wannan ɗin na gandun daji na namun daji ta India ita ma kanta ta wallafa cikin shafinta na sada zumunta tana wallafa a alhini bisa rasuwar ita wannan Batsala giwar.
Mm.
Dan da aka tashi ma irin yadda ake ƙona kasan inda akwai su addini da suke ƙona mutane.
Eh, wannan eh, ƙona gawa da
To ita ma cikin girmamawa aka ƙona gawarta ga manyan jami'an gwamnati hada manyan jami'an gwamnati ga kuma su ma'aikatan wannan gandun daji da wannan giwa take.
eh, kamar yadda ake wa ɗan Adam. Ikon Allah. Allah sarki kaka Basala.
Kaka
An tafi?
To ka ji abin da ya faru, sun ji mutuwa sun ce kuma ta ajiye tarihin da ba za a taɓa mantawa da ita ba. Ita kaka Batsala kamar yadda ka faɗi.
Gaskiya kam, gaskiya gaskiya haka ne. To Aisha, ina ganin da wannan labarin na giwa Basala wadda ta mutu, za mu naɗe tabarmar shirin na wannan makon.
Mm.
A madadin ki ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, yanzu kuma ga wasu daga ra'ayoyinku kan labarin yadda Lakurawa suka kashe 'yan sanda uku a jihar Kebbi. Kuma wannan shine babban labarin a shafin intanet bbchausa.com. Al'amin Kabir bayan da yake cewa kashe 'yan sanda uku a Kebbi bai mana daɗi ba. Da haka muke ƙara wa 'yan sanda ƙwarin gwiwar ci gaba da yakar ta'addanci tare da kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Ya zama wajibi jama'a mu taimaka musu. Daga ƙarshe muna fatan gwamnati za ta kula da iyalansu domin ƙara wa sauran jami'ai azamar yin aiki. Mari abin damuwa ne mai kawo mana ƙarshen ayyukan ta'addanci a arewacin Najeriya. Sai saƙon ƙarshe daga Baban Gaji mai tireda Ringim yake cewa Allah ya kyauta, wato Allah ya kyauta, ran mutane ya zama kamar ran kiyashi a ƙasar mu Najeriya saboda rashin shugabanci na gari. Allah ya kawo mana ɗauki. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu kawo ƙarshen shirin. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar wanda ya tsara shi kamar yadda kuka ji, sai kuma Ahmad Wakil wanda ya haɗa mana sauti, Nabeela Mukhtar Uba.